Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu albarka. Bidiyon namu na yau zai yi magana ne akan Satoshi Bitcoin, ko kuma mu ce Cocoin. So tambayoyi sun yi yawa akan wasu abubuwa da suka shafi Satoshi, ta inda da yawa akwai abubuwan da yake ƙarawa mutum gudun mining ɗin shi, kuma wasu ba su san da irin wa'innan abubuwan ba. So shi ne ake ta tambayoyi a kai, wanda inda za a kula sosai, mutum ba wani abu ba ne mai wahala da zai gagare ka ganewa. Da farko akwai wasu gurare da za ka ga idan dai ka shiga mining ɗinka nan kenan, akwai receive hash na farko gashi nan, receive hash na farko gashi nan, ga receive benefit ga waɗanda sabon registration ne, kafin su wuce wata, kafin su wuce sati ɗaya za su ga receive benefit. Sa'annan receive ko gashi, ga wani receive hash, ga wani receive hash. So kowanne an yi bayanin abin da za ka yi ka same shi, sai dai in kai ne baka karanta ba. Yanzu misali wannan receive hash na farko gashi nan, 100K, 150K hash for new miners. Recruit the first three people, each will be reward 3 50K. So abin da aka ce menene recruit shine ka kawo ka ba wa wasu su yi rijista da link ɗinka, ma'ana ka yi referring ɗin mutum uku. Idan ka yi referring ɗin mutum uku, so kowane mutum ɗaya zai baka 50K hash, wanda kowane 50K kuma zai ƙara gudun mining ɗinka ne. Za mu nuna yanda shi 50K ɗin, ko in ce yanda shi hash ɗin yake ƙara gudun mining ɗin mutane. So don haka wannan bidiyon ka kalle shi daga farko har ƙarshe domin gane abin da muke so mu nuna maka. So shi kuma receive benefit idan ka taɓa shi, amma waɗanda suke sabon registration ne kawai za su ga wannan receive hash, receive benefit ɗin. Kuma shi wannan abin da za su samu shine BTC, Bitcoin kenan, wanda idan ka tara ya kai 0.0002 za ka iya withdrawing. So sai kuma receive co. Receive co shi kam kowa ya sani shi yake taɓawa, shine idan ka taɓa shi abin da ka tara na Cocoin ɗin shine zai dinga haurawa yana zuwa can cikin asalin wallet ɗinka inda za ka dinga ajiye shi. So ba a so ya kai 150 block. 150 blocks baka yi abin nan ba, ma'ana ba a so ka kai 24 hours baka shiga ka yi receiving ba. Yana da kyau duk bayan 12 hours ka shiga ka yi receiving abin da ka tara. So sai kuma shi receive hash na biyu gashi nan, receive hash aka ce receive 50K hash by following official Twitter account. Idan ka buɗe Twitter kana yin Twitter, kawai za ka yi following account ɗinsu ne, za ka zo ka taɓa wannan link ɗin. In ka taɓa wannan link ɗin zai kai ka cikin account na cikin official account ɗinsu na Twitter, sai ka yi following ɗinsu. Bayan ka yi following ɗinsu, kawai in ka dawo sai ka ɗauko username ɗinka na Twitter. In ka ɗauko username ɗinka na Twitter, sai ka zo kawai da ka taɓa nan zai nuna ma inda za ka yi pasting username ɗin. Kawai da ka sa sai ka danna receive hash ɗin nan, kawai shi kenan za ka ga wannan a 50K ɗin ka same shi. So ya za ka yi ka gane inda za ka same shi, duka za mu nuna. So sai kuma receive hash na ƙarshe shine receive 10K hash by participating in the testnet transaction, testnet transfer transaction. So yanda za ka yi shi kuma ba sai ka buɗe wallet ne za ka dinga receiving ba, iya 10K ɗin nan ba, a kullum za ka dinga receiving 3K, kullum 3K idan kai abin da suke buƙata, wanda zan nuna yanda ake yin abin da suke buƙata ɗin insha Allahu. So shi sai ka je ka yi downloading MetaMask kamar yadda muka faɗa a cikin group.
Ka buɗe wallet ɗinka, kuma na yi ƙoƙarin nuna yadda ake buɗe wallet ɗin a rubutu da screenshot, yana nan a cikin group ɗin a jiya muka yi wannan. So yanzu duka wannan hash ɗin ba wai a banza fa, ba wai a banza za su tafi ba, suna da matuƙar amfani. Yanzu in kuka duba nan, 0.00027 ko gashi nan. So wannan shine abin da yake samu after minute ɗin da suka bashi. Gashi nan, ina kamar 7 zai zama 8 minute ne. Da after 8 minute da suka bashi za a dinga ajiye mai wannan ɗin, za a dinga ajiye mai 0.00027009. So amma inda zai receiving wannan hashes ɗin duka, so za ka ga maybe zai iya yiwuwa 0.002, maybe 0.001. So wannan zai dinga ƙaruwa, hakan zai ba da daman ka dinga samun kuɗin mai yawa. Yanzu misali kamar yadda wannan, gashi nan wannan page ɗin, in kuka duba ga asalin hash ɗin shi da yake da shi kenan. Wannan reward ne wanda suka bashi ne bayan ya yi register, shine 100. Gashi nan 100. So idan ya inda za ka samu ka receiving wannan, kai mai wannan account ɗin, ka receiving wannan hash ɗin, ka receiving duka wannan hashes ɗin, ya zamanto kana ƙara hash ɗinka kullum. So wannan shine za ka ga yana ƙaruwa. Idan wannan ya ƙaru, so zai zamanto wannan adadin abin da za ka dinga samu, wannan gashi nan adadin abin da za ka dinga samu zai dinga ƙaruwa. So shi zai sa ka ga da ka tara 24, 12 hours, in ka zo ka yi receiving sai ka ga yana tafiya, yana tafiya. So yanzu kuma za ka ga abin naka baya sauri sosai. So yanzu misali idan muka shiga wannan account ɗin shi kuma, za ku ga, in kun lura za ku ga hash ɗin wannan account ɗin, gashi hash ɗin shi yana da yawa fiye da wancan da muka fara nunawa da farko. So kuma shi ka kun ga abin da ake receiving a koda yaushe a duk bayan zai zama 8 minute. So gashi nan 0.002 abin da yake receiving kenan. So in ya taru, ya taru, ya taru, kamar wannan account ɗin yanzu kawai da ya taru, kun ga a cikin iyaka kawai blocks guda 111 kawai, amma gashi yana da 0.3 0.30711 gashi nan. So amma za ka ga wani za ka ga ya kai 24 hours amma bai samu ko da 0.1 ba, ko kuma za ka ga bai wuce 0.1 ɗin ba. So don haka yanzu kamar wannan idan muka taɓa receive code ɗin nan misali, so gashi nan yana haurawa, gashi nan yana hawa nan. Adadin abin da yake cikin wannan account ɗin shine 34.8 ko coin ɗin. So sa'annan kuma idan muna so, gashi nan wancan receive 10K hash ɗin nan. So shine bayan ka receiving 10K na farko, zai zama a kullum zaka dinga receiving. Gashi nan, receive 3K hash by participating in the testnet transfer transaction. So ya ake receiving wannan? Wannan shine kullum zaka iya receiving ɗin shi bayan ka yi wayancan su sauran wayanda muka nuna da farko. Idan ka yi receiving ɗinsu so ɗaya, shi kenan, sun tafi kenan. So amma wannan kullum zaka iya. So yaya za ka yi ka dinga receiving wannan hash ɗin? Kamar yadda na nuna mana, amfanin hash shine yawan shi shi ke kawo ka dinga samun wannan mai yawa, ka dinga samun shi mai yawa. So kuma idan ka recruiting ɗin mutane, misali ka yi recruiting ɗin mutane sun yawa, so hakan zai ƙara baka daman ka dinga receiving hash. Ga inda za ka recruiting nan, ga shi nan recruit miners. In ka taɓa nan kawai zai kai ka inda za ka ɗauki link ɗinka ka yi ka tura wa mutane. Wannan bidiyon zai ɗan yi tsayi sosai kasancewar akwai ɗan bayanai da ya kamata mutane su gane. So yanzu bari mu nuna yadda za ka yi receiving wannan hash ɗin kullum ka dinga ɗaukan shi. Za ka koma ka je cikin MetaMask ɗinka ne. So kamar haka gani a cikin MetaMask ɗina. So zai zamanto na nuna mana yadda ake samun wannan TBTCS ɗin nan. Gashi na wannan TBTCS ɗin nan na nuna mana yadda ake samun shi, shi free ake samu a cikin shi wannan wallet ɗin. So ni na creating wannan wallet ɗin guda biyu ne. Gashi wallet 1 a account 1. Idan na taɓa, gashi nan za ku ga account 1, account 2. Kawai in ka zo creating, kawai za ka taɓa kan account ɗin ne kawai sai ka taɓa Create new account, create new account, kawai za ka gan shi ya yi ya kayar creating guda biyu. So dole ya zamanto kana da guda biyu irin wa'innan ta yadda za ka dinga receiving hash ɗin kenan. So da farko sai ka zo ka taɓa account ɗin da baka da shi, kamar wannan gashi nan. Misali account 2, sai in zo in taɓa account 2 ɗin. Idan na shiga account 2, gashi nan yanzu ina account 2, so sai in taɓa receive. Idan na taɓa receive, sai in zo copy, gashi nan, sai in yi copy. Ma'ana zan turo ma da wannan account 2 ɗin. So sai in koma in taɓa account 1. Idan na zo account 1, sai in danna sending, send. So sai in zo in press, in pasting wancan wallet address na account 2 a nan. Idan na pasting, sai in zo in taɓa ga next nan a ƙasa. Shikenan, sai in sa misali da adadin da ka sa 0 point, amma fa dole zamanto kana da shi a wancan account 1 ɗin, kana da TBTS ɗin a wancan account 1 ɗin. Sai in taɓa 0.0001 misali, kawai sai in sa next. Da na sa next, kawai zan jira, gashi nan zai, sai in ce send, ga send nan a ƙasa. So zai tafi, gashi nan yana ƙoƙarin tafiya, transaction submit. So shikenan, ya submitting, na yi transaction ɗin. Abin da suke buƙata shine yanzu kuma wannan inda na ɗiba na tura ma wani wannan account ɗin, bayan na ɗiba, kun gani gashi nan complete. So na riga na ɗiba a cikin wannan account ɗin, na tura zuwa wani account. So sai shi in taɓa a cikin wannan ɗin, asalin main account ɗin da yake da TBTS ɗin, sai in taɓa shi, sai in zo in taɓa receive. Yanzu kun gani gashi nan duk transaction ɗin da na yi ne wa'annan. So sai in zo in taɓa receive, sai in yi copy. Idan na yi copy, kawai sai in minimizing, in koma cikin ko app ɗina ko mining app ɗina, sai in zo kawai wajen nan receive hash ɗin nan, sai in zo in taɓa kan ga blue rubutu a nan, sai in taɓa kan shi. Da na taɓa kan shi, zai nuna min haka. Wancan wallet address ɗin da na ɗauko, sai kawai in zo in yi pasting ɗin shi a nan. Idan na yi pasting a nan, kawai sai in ce confirm. So gashi nan wallet added successful. Sai in taɓa cancel. Kawai ɗan second ɗaya za ka yi, sai ka zo ka taɓa. Yanzu ku duba nan, gashi nan 485 485. Yanzu za in na receive a nan, gashi nan close. So gashi nan ya koma 488. Kun gani na receiving 100, 300K, ko in ce 3K hash yanzu na yi receiving. So na manta ban ce ku kula da nan ba, za ku ga nan ɗin ya ɗan ƙaru da wasu numbers, nan ya ɗan ƙaru da wasu numbers. So abin da za ka yi kenan, ka dinga receiving. Yanzu gashi nan sun ce receive in 11 menene, 17 hours 48 minutes. Idan wannan hours ɗin suka cika kuma, zan ƙara receiving 3K hash. So wannan shine yadda ake receiving 3K hash. Sa'annan kuma ana receiving hash ta nan. Bana so bidiyon nan zai yi yawa sosai ne. So in ka zo nan kuma, gashi nan wa'annan abubuwa duka waje ne da za ka dinga receiving. Gashi nan uncut, rock card, duka wa'annan gashi nan hash ne, hash ne, ga 3K hash, ga menene 1K hash, duka ga su nan duka. Su ma ana receiving ɗinsu ta hanyar chat ɗin nan. Idan mutane sun turo abin nan, misali sun turo gift, sun turo code na hash, sai ka zo ka taɓa shi bayan sun rubuta kamar nan, gashi nan sun nuna spider cat. So sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo hash ɗinka, sai ka zo hash card ɗinka, sai ka duba kana da spider code, sai ka zo ka cat kai, sai ka zo ka taɓa nan kawai, sai ka yi pasting ɗin shi a nan, sai ka yi confirming. So wannan duka hanya ce ta inda za ka dinga ƙara hash ɗinka yana gudu. So a yi haƙuri, wannan bidiyon duk da ya yi tsayi, amma dai in ka daure ka kalle shi daga farko har ƙarshe, lalle za ka amfana sosai. Kasancewar wannan abin yanzu muna da buƙatar mu tara shi sosai. Kun ga dai yadda yake da wahalan samu, so mu tara shi sosai domin gaskiya za a sha roman demokuraɗiyya da wannan abin insha Allahu. Allah ya taimake mu. Naku Abu Abdullah Mubarak Abubakar. Ka danna mun alaman subscribe idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, sannan ka danna mun alaman like idan wannan bidiyo ya burge ka. Na gode.